Assalamu alaikum. Yawa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Labarin Da'awata, shirin da yake gayyato muku manyan malamai wa'anda suka yi gwagwarmaya sosai wajen kira zuwa ga addinin Musulunci, wanda yana ɗaya daga cikin irin gudunmuwar da suka bayar mu muke moranta a yanzu. Da haka yawa masu kallo da sauraro, shirin Labarin Da'awata ya gayyato muku manyan malamai wa'anda suna ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da suka yaye manyan malamai wanda muke ganin su a fagen da'awa yanzu. Sun ba da gudunmuwa, an yi gwagwarmaya, da haka muke jin labaran abubuwan da suka wakana da kuma hanyoyin da suka bi saboda magance wannan matsaloli da suka fuskanta a da'awa, da kuma irin ƙalubalen da suka haɗu da shi, da kuma irin nasarorin da suka samu, sannan kuma da ƙoƙarin nusar da matasanmu da suke tasowa a fagen da'awa. Ina zan yi marhabin da manyan baƙin namu kafin mu ci gaba da tattauna a maudu'in a maudukan da muke da su. Ya hannun dama ina tare da Malam Abba Adam Koki. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sai kuma hannun damansa Malam Abubakar Muhammad Thani Rijiyar Lemo, wanda aka fi sani da Kandahar. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan malaman namu suna mambobi ne na kwamitin shura na jihar Kano a tarayyar Najeriya, sannan kuma suna da majalisai da dama wanda suke karantarwa da kuma wa'azantarwa a faɗin jihar Kano da kuma wajen jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da ku. A cikin tattaunawa da muke a halƙar mu da ta gabata akan abin da ya shafi raddi da da yanzu, musamman ma ci gaban da aka samu na social media. Amma abin da nake so na sani ko kuma shi mai kallo ya sani, dan an yi maganar raddi bai dace ba ga hanyar da ya kamata. Shin kowane raddi ne bai dace ko akwai raddin da ya dace sannan kuma ya kamata a yi shi? Bari mu fara da malam.
To, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu karo na biyu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Babu ai yanda za a zauna ba raddi. Ba ma minna me illa raddun wa mardudun alaihi. Wannan shine ka'idar ilimi dama. Dole ya zamanto cewa kowanne daga cikin mu, kamar yacce Imam Malik ke faɗi, kowanne cikin mu ana iya masa raddi, shi ma yana iya yin raddi. Ma'ana ainihi waton ma'anan meye raddi? Waton ka faɗi wani abu wanda ni nake ganin kamar ba haka ba, to sai na yi maka gyara. To wannan gyaran da na zo nake faɗa a kaza ne, naka ba dai shi ne kamar raddi, na mayar maka da abinka ba haka yake ba. To wannan a fagen duniyar ilimi, ai littattafai ma ga su nan. Ina jin akwai wanda aka tashi haɗa na ainihin marigayi Bukur Abi Zaid, Allah ya yi masa rahama.
Ana rubuta su kan raddi.
Ai abin da aka, ina da littafin ma da aka tattara ma aka haɗa aka kira shi Ar-Rudud kawai. Sai da duka raddi ne yayi. Ba raddi ne abun ƙi ba. A'a, ya zamanto za a yi shi kowace irin tattaunawa ce da tausasa harshe, wajadilhum billati hiya ahsan.
Billati
Shi ne. Amma ga baki ɗaya raddin yacce yake zuwa yanzu da ake ga an waye, to har i zama da ashar, i zama da maganganu marasa daɗi. Kuma idan mutum ya yi maka abu mummuna a dai tsarin musulunci, ko ka mayar da kamar wannan mummunan, in kuma za ka haƙuri shi aka fi so. Wato fi'ul mai sayyi'ati me hasana.
Hasana.
Sabida haka mun ci galaba da nasara a bayan mu da irin wannan. Waƴanda suka zo suka hana mu gina masallaci tsawon shekara 40, ba mu gina masallaci ya ƙi ginuwa, suka yaƙe mu da wanda suka ɗauko takubba da wanda suka sare mu. Ba tare da jimawa ba kaso 70% sun dawo sun zama mu. ‘Ya'yayensu suna makarantar mu.
Ya salam.
Da yacce suka far mana mu ma mun far musu. Da yanzu wataƙil ko su ba sa duniya ko mu ba ma duniyar ko duk mu mun yi ragas.
Amma ba za mu mayar musu da irin abun da suka yi ba, ba mu taɓa zuwa mun jefa wani, ba mu taɓa mun yi kaza ba. Kuma duk sharri da ƙazafi da ake mana ba mu taɓa yadda mu cikin mai da martani mai ƙazafi don wani ya mana ba. Za a zo a ce gumi gunguman wuta. Za mu wuce ainihi a yi waƙa yaron da muka haifa a cikinmu, ɗan cikinmu, ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'ananne, ko kallon shi ba za mu yi ba. Mu ma za mu iya cewa ɗan kaza mugun kaza. Sannan muna da littattafan malamai da suka yi raddi wa junansu na baya. Amma ba mu taɓa zuwa mu goranta musu da wannan abun ba, sai dai a ɗaki mu ce kuma kun yi kaza ai. Sabida wannan ba zai haifar da ɗa mu ai so muke mu a fahimce mu. To a gaskiya irin yacce ake ba za a ce ka ai raddi ba. Wannan dole ai raddi, amma raddi a yi shi ta hanya mai kyau. Kuma kamar yadda a wancan makon malam yake faɗi, kar mu zama aikinmu kawai wannan. To a fahimta ta an shagaltar da mu hana karantar da mutane, mun dawo kawai an ɗauke hankalinmu, ai shi ma wata hikima ce.
Kana ganin cewa akwai waɗanda suke da wannan manufan a shagaltar da mutane masalan akan abu?
Ƙwarai da gaske. To yanzu waɗanda suka zo suka ce su abu Ƙur'ani zalla. To su Ƙur'anin suke bi zalla? To ai ba Ƙur'anin suke bi zalla ba. Kawai abin da suke yi wani irin kawai an zo ne don daman mu shagala mu ta rigimar da su, don an san ba za mu haƙura ba. Sai da me sun haramta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa fassara Alƙur'ani, su kuma suna yi.
Suna yi.
Dan hadisi ai manzo Allah ne ya fassara Alƙur'ani.
Ƙwarai. An shagalantar da mutane akan karantar da
Da kan wani abu yawwa. To yanzu ɗin shi ma sai a ɗauko wani abun da bai kai haka ba sai a wurgo mana. Sai mu daina karantar da mutane addini sai mu koma wannan.
Ba a nan malam, abin da nake so misali a da, a da'awarka masalan, wanda za a ce ya faɗi wani abu akan addini da sauransu, kai ko a ilmance kai masa raddi. Za ka iya tuna wannan?
Duka abin da muke raddin da muke gaskiya mun fi ɗauko shi mubham.
Me kake nufi da mubham?
Yawwa. Ba za mu zo mu ce malam wane da ya ce kaza ba. Karatu ya zo kawai shi kenan sai ka bi ta kai. Cewar yanzu a ce da kai ana zancen mafarki a baka abu a mafarki. To wa ya gaya maka mafarki dole ya zama daidai gaskiya ne? Ga zahiri ɗauki mana. Kaga baka ce da wane kake ba. Misali, ina maimaita misali ɗaya.
Amma wannan raddi ne akan wace mas'ala? Misali nake eh.
Matsalar ka yadda wai saƙon mafarki ya goge saƙon manzon Allah.
Aiwa.
Ɗaya kenan. Na biyu, naka ce idan aka ce an raban aljanna, in ce ni mamakin da nake, mutum ya baka aljanna, ka ce ka karɓa. To shi kuma aljannan nan shi kansa bai ga tasa ba, bai san riba a jiki yanko ko a me, da ya baka fulotu ɗaya ko ɗan ɗaki ɗaya a gidansa ya fi ma alheri, wannan ya tabbata. Na ce amma mutumin da bai da ikon ya baka wani abu kuma ka je lahira yana ɗauko wani abun ba shi ba, kaga wannan ba sai na ce an ce kaza an ce kaza ba. Da yawa idan ba karatu ne ya biyo ta kan abun ba, ba ka da dalili. To amma wai mu kama sunan wani mutum ɗaya ko in mutum ya yi wata ɓarna ga addini wanda duk duniya ta je fito fili, to ko shi me ya kai in zage su? Ba sai na ce ɗan wuta ba ne, tsinanne ne, mutumin banza ne, babu buƙata. Abun da aka faɗi hakan nan ba daidai ba ne, ga daidai ɗin nan.
Sheikhana, Sheikh Malam Abubakar Kandahar, me ka haɗu da shi a irin wannan yanayi na raddi na ilimi, abin da ya shafi sha'anin da'awarka? Ka taɓa haɗuwa da shi?
To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kamar yadda malam ya faɗa, ba za a ce ba za a yi raddi a addini ba, ko a ce ba raddi, ko kuma a ce an yi raddi an yi laifi, ko kuma a ce raddi laifi ne. A nan abin da ake so, akwai abubuwa da dama wanda za su faru su taɓa aƙida, kuma ka ce su taɓa addinin.
Ta yiwu a kan aƙidar wani mutum ne ya fito wurin tallata aƙidarsa, aƙidar na abin da ya faɗa ƙarara ya ci karo da tauhidi, kaɗaita Allah da ibada, ko ya ci karo da wata sunna daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ɓanna ce shi ya yaɗa, ya tallata wa duniya ko mabiyansa ko duniya akan wannan ɓanna da ya yaɗa da sunan kuma da'awa, kuma shi ya fito a da'iya ne mai da'awa. Tabbas wanda za su yi masa raddi a nan kaga ba 'yan kasuwa ba ne, ba ma'aikatan gwamnati ba ne, su ne malamai du'at wanda suke la'alla du'at ne akan tauhidi ko kuma du'at ne na sunna. Dole da buƙatar wannan fage a yi masa raddi. Amma da irin raddi za a yi masa raddi ne na usulubi na ilimi, ka ɗauko matsalolin da ya magana a kansu, ka auna su inda suka saɓa Ƙur'ani da hadisi, faɗar Allah da manzo, ka faɗa. Ka gani wurin faɗar inda yanzu da yawa muke ganin kurakuran waɗansu daga cikin matasa, wani sai ya ga ba zai isar da wannan saƙo ba ko da wai raddin zai yi na ilimi, ya ɗauko waccan mas'ala ya kawo Ƙur'ani da hadisi ya rusa ta, amma sai ya ga wurin raddinsa sai ya ƙara da zagin wancan malamin, yana kiransa ko ɗan iska ko mutumin banza ko fajiri ko ɗan wuta ko kaza kaza. Wannan shine muke ganin kuskure ne. Don me? Ai raddin da kake ba wai kana masa raddi don ka huce ya ɓata maka ba. Asali ma ba inda ya ɓata maka don ya taɓa addini ne, ba shakhsiyar ka ya taɓa ba. Kuma ko shakhsiyar ka ya taɓa inda sunan addini ne, kai in ka zo kar ka, ko da shakhsiyarsa mummuna ce ko mi, kar ka zo kana cewa ai dama can azzalumi ne, dama can ɓarawo ne, dama can ya taɓa cin amana ko ya taɓa kaza kaza.
Mummuna da shi masana.
A'a, ɗauko usulubi na ilimi wurin zage-zagen, yana da wasu masoyansa ne. Shi wannan abin da kake raddin nan na ilimi, lokacin da ka shigo da zagi kake ce masa ɗan iska ɗan kaza, ka hana wancan kuma ya saurare ka wanda kake son ka ƙwato shi daga bakin kurar wannan. Lokacin da kai wannan zagi na farko ka ruguza. A'a, shi ya yi zagi a raddinsa ko bai yi ba, kai in ka zo ɗauki usulubi na ilimi ka yi masa raddi. Wannan raddi ne wanda ake son a yi shi kuma don kare addini. Ka gani wanda in ban manta ba, Mujahid yana cewa wato azzabbu ani sunna, ka yi ƙoƙarin kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin afdalil jihad, jihadi mafi falala, cewa a kare sunnar Manzon Allah daga dukkan wata ƙura da za ta zo mata. A nan wannan raddi ne wanda yake Mahmud, ba raddi ba ne mazmum. Raddi mazmum ya zama kawai rayuwa ta durusi na ga baki ɗaya ni rudud nake yi. Kamar yadda da yawa in kana kallon social media akwai wanda suke haka, matasanmu ne kuma Ahlus sunna, amma duk karatun su rudud ne kawai. An aje ma karantar da shi zunzurutun addinin, a yaɗa addini, a gaya mutane ingantacciyar aƙida, a gaya mutane sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaya mutane ibada yadda Manzon Allah ya gudanar da ibada, yadda ya koya wa sahabbai, a gaya mutane akhlaq, a gaya mutane mu'amala, a gaya mutane duk abin da ya shafi rayuwa. A'a, raddin ya zama kawai shine ma darasi. Ko da ga littafi a gaban malami zai ƙirƙiro ranar da zai darasi, rana kaza in na zo zan yi raddi ga la'alla ko ɗan wasan kwaikwayo ko ɗan bol. Ta yi wani abu ko wata magana ya faɗa ko ma ba ta da alaƙa da addini, ko a wani yanayi ya fito ko wani jahilci ya yi, to kaga wannan kuma ya zama, in ya zama shine darasin ka na yau da kullum, kaga a nan ya zamanto ka koma kana raddin da kusan ma ba shi da amfani. Raddi ka kare sunna, kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kare tauhidi, ba kuma tare da kana zagin wanda kake wa raddi ba. Ko da shi yayi ya zage ka, kai ka mayar da kyakkyawan usulubi ta hanyar da za a fahimce ka. Ba wai so kake ka huce haushi ba, so kake ka abin da ya sa wa ƙura ka wanke shi ka fito da shi. Ba buƙatar sai ka zage shi ko ka ci mutuncin sa, ko da shi ya yi zagi ko ya yi cin mutunci, in ka yi, ka yi da shi kun zama ɗaya kenan. Wannan shine raddin da muke cewa Yadda ya kamata a yi raddi, ga yadda ya kamata ba a yi raddi. Sannan kada raddin nan ya zama kuma duk ya shagaltar da mu, kamar yadda malam yake cewa maganar 'yan ƙur'aniyun da aka ɗauko, kowa ya san cewa a aƙidar su ma da abin da suke faɗa ƙarya ne, tunda in ƙur'anin suke bi bai kamata su yi sallah ba. Ina suka ga sallah yadda manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, tun daga farko har ƙarshe a cikin Alƙur'ani? Babu. Ka gani an yi umarni a yi azumi, amma ya za a yi azumin nan, ya za a sha ruwa in aka shiga cikin wannan? Kaga darasi ne mai faɗi, za ka ga sun an dole abin da suke yi ya saba abin da suke faɗa a Alƙur'ani. Za su je aikin haji, a wace rana aka hau Arfa? Manzon Allah shine ya faɗa ya ce alhajju Arafa. Wace rana aka hau Arfa? Ranar 9 a watan Zulhijja manzon Allah ya hau Arfa, aka yi hajjatul wada. A Ƙur'ani ina suka ga wannan? In ka taho sira, manzon Allah da ya hijira ya koma Madina, ina Ƙur'ani ya ce musu ga ranar da manzon Allah ya je Madina, da ya zauna ya shekara 10 a Madina, me yayi? Ƙur'ani duk bai faɗi wannan ba. Kaga in ka ce ga baki ɗaya Ƙur'ani suke bi, zaka ga ƙarya suke kawai, wata da'awa ce ta a shagaltar da al'ummar musulmi kawai.
Amma nan wani zai ce ya kamata a ce a samu daidaito. Malaman da za su mai da hankali wajen koyarwa da kuma waɗanda za a ce su ma za su mai da hankali wajen raddi zuwa ga su waɗannan, saboda za a ce idan aka ce za a bar su su yi ta yi a kawar da kai, za su iya yin tasiri a cikin al'umma. Ya kake ganin muhimmancin samun daidaito a irin wannan, malam?
To alhamdulillah, wato kasu akwai abu ɗaya. Akwai bi'a tana da wahalar canjawa. Ni ina ga ko sojoji ne, musamman 'yan Nijeriya, musamman mutanen mu kar su ji labari. In dai ka jera su ka ce su kame ko su yi wani abu, insha Allahu sai wani ya ɗan yi wani abu sai ya keta tsari. Tsari ne mu ba ma so. Rashin tsari shine abin da babban abin da yake ƙwarar mu. Saboda haka shi yasa ya zamanto duk abubuwan mu ya rikice. Musamman ka lura ainihi dukkan ƙungiyoyi da suke arewacin Nijeriya suke shugabantar su, ka rabu da ma na siyasa ko na mai na addini, wacce ce guda ɗaya? Wacce ce? Saboda kawai ba a son tsari, sai mutum ya ce kan buƙatarsa ba ta biya ba, to shi bari ya tafi nan, bari ya karya ma tsarin. Su jama'a ce za ta biya Iqamatus Sunna duk ƙoƙarin nan da muka yi, an zo an wayi gari biyu take. Wannan inda za a buɗe shafin yacce ta zama biyun da yacce mu muka yi ƙoƙarin ta haɗa da yacce aka yi abubuwa da sauransu, shafi ne mai girma. Irin wannan yunƙurin a haɗe, ni ina da tambarinsa. Gashi tun 19 abin nan 94 a kan zuwa sai an sulhu a irin nan ne na haɗari.
Muna da abun nan za mu zo a kan shi.
To, kaga wannan rashi ne. Fityanul Islam ita ce kamar aka zo ita ta zama ta yi confronting ɗin Izala. To, ita ma yanzu akwai Fityanul Islam, akwai Munazzima. Kace wannan akwai Kaduna, akwai Jos. To yawanci gajen haƙuri da rashin ƙin yarda da tsari shine wahala. Ko kun kafa tsari, in wani ya rasa shugabanci ko ya rasa biyan buƙatarsa, to sai ya karya tsarin, sai ya je ya gina wani abu. To matuƙar ba ku da tsari, ba ku da jagoranci, ba ku da shugabanci, to ya za a yi ku control ɗin kanku? Shi yasa ya zamanto ba za a iya tsara ba a ce wane ku je ku yi aiki kaza, wane ko ku kula da kaza, wane ya yi kaza. Babu. Kowa ainihi watan soja ne malamin kansa. Kowa jagoran kansa ne da kansa, kuma yana ga gazawa ce ya je yana bin wani. To duk sanda aka zo haka, to shi yasa kake ga ko a me namu a ƙasar nan akwai matsala na rashin tsari, kuma yankinmu na arewa shine jigo a kan gaba wajen rashin tsari. Shi yasa mu ne ko muke karɓar gashi, mu muke shan wahala a kowane abu na rayuwa, saboda ba mu da tsari. To rashin tsari ba zai ba mu damar wannan ba, amma da za mu haƙura ya zama muna da tsari, za a iya kuma tsawatarwa. Me yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in za ku yi tafiya lalle a naɗa shugaba, ko ku biyu ne, ɗaya i jagoranta.
Ko biyu ne.
Sai da mutuƙar babu jagoranci, babu jama'ar. Dole ne sai an yi haƙuri an bi jagoranci. Amma da jagoranci mai kyau da kuma muna da tsari, duk waɗannan abubuwan da ba za su faru ba. Za a iya tsawatarwa, za a iya kai wani ma ba zai tashi ba. So da san za a taka birki. Amma yanzu kowa social media ta zo, ba ma wani wanda yake tunanin abu, kawai tunanin shi kuma kamar yadda ake bayan trend yanzu nan za a yi alert ce ai da na je na yi inda su yanzu ce ai ina zuwa da na yi wani abu kawai ina wani content, wallahi sai 500,000, 200,000, 20,000, 10,000.
Sun kalla.
To wani lokacin kai malamin baka yi sa'a ba sai ka faɗa wannan rana. Tarko ne na Iblis. Iblis mu yake monitoring. Mu ifi damuwa. Na kirki shi yake damuwa da shi. Amma in ya zama ka zama nasa full 100%, ina ruwan shi da kai? Sai Iblis ya leƙa gidan giya.
Ba sai ya kula.
Har ƙarfe 2, 3 ana tare da wani yana shan giya, ina siya wasu na sha. Kuma sai ya zo ya tarar da shi kuma an zo sallah asuba shi ne a gaba, ce kai ba na son raba ƙafa. To Allah in mu za a yi, in kuma su za a je a yi. To kaga wannan is not easy. Saboda haka duk wani abun dole idan za ka ba Allah kanka ba shi gaba ɗaya. Kuma addini bai hana mu jin daɗi ba. Ka shiga gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka auri mai kyau, ka yi alheri, ka yi kaza duka. Amma me ake so? A kyautata nema.
Tayyib, Sheikhna, har yanzu maganganun ku suna da tasiri a cikin al'umma. A irin wannan abubuwan da suke faruwa, yani ba wani huɓɓasa da ake yi na ƙoƙarin sama matasa masalan linzami wanda za a dinga taujiyansu inda ya kamata a ce su bi? Wani ƙoƙari ko masa?
To sai dai ka yi kowa kamar alal bisa infiradiya ce yawanci abu namu.
Ɗaiɗaiku.
Ɗaiɗaiku ne. Ka gani? Sabida me? Wani abun in ya taho shi shaiɗan tarkonsa yawa gare shi. Kawai in ya tashi sai ya zayyana wani wani abu. Cewar shi na gaya maka rashin tsari. Shi tsari haƙuri ne yake tabbatar da tsari. Zan haƙura da buƙatuna duka ɗan wanda na samu in dai na jama'a ya fita, ni ma ya samu. Amma a arewa na gaya maka ba abin da yake tsare namu. 'Yan kasuwanmu kansu baya haɗe, ma'aikatan jami'an gwamnati kansu baya haɗe, 'yan siyasa kansu baya haɗe, sarakuna kansu baya haɗe, malamai kansu baya haɗe, sai dai a gama baki. Shi ko gama baki ba wani alherin da yake tabbatarwa.
Me kake nufi da gama baki?
Shi ne mu haɗu kan wani son zuciya don biyan buƙata. To in buƙatar mu ta biya sai mu watse, ko kuma wanda ta ƙi biya sai ya tawaye ma ya je ce ba ruwana da wannan abun nasu. Shi ko haɗin kai shi ne mu haɗu ya za mu kawo wa al'umma alkhairi.
Ba haɗin.
Ko a keɓance kamar cewar ni ɗan Tijjaniya ne, to ya zan kawo ci gaban Tijjaniya da alkhairi. Ko ɗan Ƙadiriya, ko ina Ahlus Sunna, ko ina Izala, ko ina Salafi, ya za mu kawo ci gaba. Ba ni nake tunani ba. Idan na sama wa wannan al'umma ci gaba to ai ni ina ciki ya shafe ni. To sai ya zama a'a, idan za a ci gaba to ni me zan samu? To idan ban son samu ba,
Shi mushkila.
in taka bakin faranta ya ɓare.
Ya ɓare.
Haka muke ake abu addini a wannan halin muke ciki kowane ɓangare, a cikin kasuwancin mu wannan muke ciki, a cikin ainihi abun da muke na siyasar mu, shugabancin mu haka muke ciki. Sai da haka abubuwan babu tanzimi, duk abun da babu tsari kuma ba za a bi tsari ba, ba za a yi daidai ba. Kowa sai ya karɓi wahala.
Sam ba wani hange wanda ake so za a cin masa a yi masa aiki.
Dare da rana aiki yake. Ko jiya ba za mu zo nan muka ce mun tafiya ba. Duk wani babban ƙungiya da ma 'yar ƙananan ƙungiya muna Kaduna a jiya akan abin da ya shafi al'ummar mu musulmi, hadda waɗanda suke ma 'yan South South da 'yan South East akan menene mu karɓo haƙƙinmu saboda muna ga an cutar da mu. Akwai Supreme Council for Sharia in Nigeria wanda mun kafa ta yau kusan shekara ita ma ainihi kusan 30, wanda Dr. Aidi Ahmad, Allah ya masa rahama, shine chairman ɗinta na shine president nata na farko. Nafi Baba Ahmad shine ya zama Ainihi yake ainihi secretary general. To kaga wannan tafiyar tamu duka da muka zo, ko sanda za a yi board members, mu ne yanzu a board member na Supreme Council for Sharia Nigeria, ni kaɗai na rage da rai.
Ya ilahi.
Kowa rasu, amma har yanzu muna nan mune.
So hidima al'umma.
Ya hidima al'umma. Amma mu duk in an zo tafiyar, wani kawai in ya ga abu sai ya zame, sai ya gudu, ya ga shi fa za mu ɓata masa ruwa.
Saboda kamar maslahan shi ita ya sa gaba, ba ta al'umma.
Sai da mu mun abin da aka sa gaban wasu ba su sani ba. Sababbi sun shigo, wasu ma ba su san me muka sa gaba. Ko abin da muka sa gaba shine na farko dai ainihin tabbatar da shari'ar musulunci a iya inda mu zami, a iya wanda suka yadda su musulmi ne. Sun haka ko jihohin irin su Ibadan da abin nan Oyo da sauransu sun tabbatar da ita community. Muka ce ya fi da babu gara ba daɗi. State 13 duk sai da muka ga an ƙaddamar da shari'a. Amma waɗanda aka ƙaddamar ɗin wasu wuraren su suke cin dunduniyarsu don ta saba da ra'ayinsu. Shi kenan sai kuma muka dawo to ana marginalization, ana danna musulmi a arewa, a Nigeria gaba ɗaya. Wanda muka yi ta yunƙurin yashi ma mu taimaki addinin. Sannan kuma suna saran ƙafarka.
Duk wannan yana ɗaya daga cikin rashin bin Rashin bin tsari da sauransu.
To, rashin bin tsari. Rashin bin tsari. Ko jiya har shekaran jiya nan har 2:30 gama, har 2:30 muna faman meeting da dattijai a ciki da wanda sun girme mu. Suna gyangyaɗi ana yi.
Allahu akbar. Sheikhana, bari in dawo wajenka akan dai maganan raddi. Shin dukkan abun da na ji sai na raddi, ko kuma idan aka samu wani ya yi raddi ba sai ya wadatar masana? A cikin da'awar ku wanda kuka yi can bayan, yani kuna lura da irin wannan?
To wannan a tafiya ta da'awa, musamman idan aka ce da'awa ta tauhidi ko da'awa ta Ahlus sunna, dole malamai ko a haɗu ko a ɗaiɗaiku ko a tunani a kalli wannan abu cewa wani abu ne da ya tunkaro wanda aka taɓa aƙida ko aka taɓa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aka yi ƙoƙarin rusa wani abu na addini ko wani rukuni daga cikin rukunan musulunci ko rukunan imani ko ihsani ko wani abu, cewa kamar yadda na faɗa a baya ba laifi ba ne a yi raddi. Raddi nan ya danganta da yadda waccan illa ta fito da yadda ta yaɗu. Akwai illar da za ta zama ta fito ba ta yi tasiri ba. Wurin ku raja'a kanta kamar tallata ta kuka yi, kuka fitar da ita fiye da yadda ta fito. Akwai illar da ta fito ta yi tasiri, ta yaɗu, dole ne da buƙatar a ce wurin yaƙarta an ƙara mata adadin sojojin da za su yaƙe ta. Kaga sai kun zama wannan wani abu ne ya danganta, yana da experience naku a ƙwaƙwalwarku. Wannan kaza da su wane su wane ko wane ya ce su wane su wane sun yi raddi akan haka, an fahimta, ba buƙatar ni ma sai na zo na yi nawa.
Tsarin da malam ya magana.
Wane ya wakilce ni a wannan abin da ya yi, ni ba buƙata, ya gama mana aiki. Akwai kuma abin da cewa wane ɗin nan da ya nima ana son in zo in yi. Kaga sai muna kallon matsalolin da kalarsu da irin yadda suka fito da yadda tasirinsu mara kyau yake a cikin society da yadda za a fuskance su. Ba za mu zauna a yanayi ɗaya kullum, kamar yadda malam ya faɗa, ko shi environment na al'umma dole yana da irin nasa tsari da irin nasa yanayin yadda rayuwa take tafiya. Idan muka ce kawai a makance duk abin da ya fito ko na raddi wanda za a ce a yi raddi, duk mun ɗunguma mun ta yi abin ƙarami ne, yanzu mu muka tallata shi, kaga wurin raddin mu fawa ma muka ƙara masa. A'a, wani abu ne bai yi tasiri ba, ta yiwu a cikin mutum 120 suka ji shi, ba buƙatar a ce in za a yi raddi kowa sai ya yi, wani ya yi. Amma kuma wanda abin da muke faɗa ɗin a baya cewa akwai wanda su kwata-kwata, musamman a cikin matasanmu na tafiyar sunna, wanda su kusan durusun su ma sunan su rudud. Kullum darasinsu za ka gani a midiya, ko da ya aje littafi a gabansa, kamar yadda na faɗa, ba lalle ba ne ƙila ya karatun minti 5 a wannan littafin a awar Da zai yi karantar kawai duk rududu ne, kuma gobe ma haka ne, jibi ma haka ne. Kaga ɓangaren fa'idar da ake son ya bayar ya yaɗa da'awa ba ta samu ba ta hanyar wannan rudud ɗin. Kuma rudud ɗin a dinga yin su ko da mutum ba mai addini ba ne ko ba akan addini ya magana ba, a ce lalle dai a ce raddi ake yi. Wannan kaga shine abin da muke faɗa. Sannan babbar illar, bari in dawo cikin gida, cikin society na Ahlus Sunna. Da aka ce Ahlus Sunna, kamar yadda ake faɗa, ko a ce ɓangaren Izala, ko a ce Salafiya, ko mami dai Ahlus Sunna, babban abin da ya cutar da tafiyar mu a yanzu, wanda mun sani kuma yana mana ciwo a zuciya, kuma ba mu san ya za mu maganta shi ba. Yanzu in ka kalli Ahlus Sunna, za ka ga Ahlus Sunna tayyar ne ba tanzim ba. Akwai bambanci tsakanin abin da ake kira tayyar da kuma tanzim. Tanzim shine wasu al'umma da suke tafiya akan wani tsari guda ɗaya, suke da wani shugabanci guda ɗaya, da idan shugabanni suka ce a yi kaza ba mai ja, kowa ya yarda za a yi kaza ɗin nan. Shi ake kira tanzim. Za ka ga akwai ƙungiyoyi na duniya, wasu na addini, wasu ba na addini ba, wasu da suna addini ba lalle sunna ba, suna tafiya akan wannan tanzim ɗin, akan wani tsari guda ɗaya da suka yadda da shi, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. In shugabannin suka ce a yi dama, kowa dama zai yi. In suka ce a yi hagu, hagu za a yi. To mu kuma kamar yadda na faɗa, tayyar ne. Gashi a aƙidan mu ɗaya, a tafiyan mu ta sunna ɗaya, a da'awan mu ɗaya, amma a warwatsa muke. Ba mu da wata umbrella guda ɗaya da za a ce akwai wani jagora a cikin tafiyar sunna da idan ya yi magana da ahli sunna an yadda, babu. In ka ce Izala, ɓangare biyu ne. In ka ce Salafiya, wasu ma daga cikin Izala suna kallon kamar Salafiyan ma ba ma irin tafiyar suke Da masu zaman kansu, da wanda suke du'ata ne amma sun keɓe suna da wasu ta sunna, ba za su nasabta kansu da ƙungiya ko wata tafiya ta sunna ba, ba kuma laifi suka yi ba, amma ba lalle ba ne a ce da za a ce ko Izala ko wani tayyar ko wani jama'a ce ta Salafiya haka su kira wani abu kama kira su su ma su zo, amma ba ku saba ba aƙida ko a da'awa.
da masu zaman kansu.
Kaga ashe tayyar ne a watsa miki. Ka gani, wannan kuma illa ce babba. Kamar yadda malam ya faɗa, sai idan abin yaƙi ya tunkaro mu dole ba yadda za a yi. Shine kamar yadda yanzu yanayin mulki yake tafiya, muna ga arewacin ƙasar nan mu al'ummar musulmi ana fa mu, ana zaluntar mu. To shine za mu zo mu ce a haɗu da ƙungiyoyin sunna da ma na ɗariƙa da wane ne, mu zo mu yi magana akan wannan santar cewa lalle gwamnati guri kaza ta yi mana kaza, wuri kaza ta ƙi mana kaza, guri kaza ta danne mana haƙƙi. Shi ake ta ƙoƙarin a yi. Shine abin da malam ya faɗa yanzu, wanda Supreme Council ake ta ƙoƙari a yi. Shi ma a nan za a zo a tattauna wannan matsalar. Wani sai kaga sai bayan ya yadda fa an yi magana, ya yi magana mai kyau, an fahimce shi, amma gobe sai ka ji ya canza. To haka fa muke, musamman dai ka ce Hausa Fulani, ko ka ce arewacin Najeriya, ko ka ce al'ummar musulmin Najeriya. Kusan nan ɗin ma za ka iya cewa tayyar ɗin ne ba tanzim ba.
Ina ganin rufe wannan zaman ya kamata ku faɗi hanyoyi, kusan zan ba kowa guda bibbiyu, wanda za a magance wannan matsalan a taƙaice. Bari in fara da tunda kun faɗi kuna da matsalan jagoranci. Za a ma yi magana akan wani abu, an yi ittifaki, aka fita kuma kowa sai ya watsa.
To,
Ya za a magance shi?
Da farko hanyar magancewa, mu dawo kan daidai, mu dawo kan tsari. Domin lokacin da ake da tsari, misali ko sarakuna sanda suke daidai, su kaɗai suna iya faɗa da Umar kawai shela za a yi. He kuwa jama'a, sarki ya aiko ya gaishe ku, ya kuma gaishe ku, ya ce a gaya muku gobe ku yi kaza ko kar ku yi kaza. Finish. An gama. Kowa a gari ya ɗauka. Amma yanzu ba ruwan kowa da kowa. To dole sai da tsari. Kuma shi tsari kamar yanda aka zo ne ya zamanto Allah ya ga dama ya ce Talut shi ne zai zamanto abin nan.
Sarki.
Shi zai zama sarki. Kaga wasu kai ta ce waye shi? Ɗan waye? To duk lokacin da ka ce jagoranka kana son sai ya zamanto bai kai kai ba, Ya kai ya zama ya fi ka komai, ya fi ka kaza. Kana ba za ka samu jagora ba har abada. Ba wani jagora a duniya da zai cika kowanne abu tunda ba annabi yanzu. Dole jagoranka zai yi ko ya zama ka fi shekaru, ko ka fi shi ilimi, ko ka fi shi hikima, ko ka fi shi ba, amma dai at least shi ne jagora. To idan baka yadda da wannan ba, to kana da matsala.
Sai maganar biyayya ta zo.
Wannan na farko hanya kenan ta gyara, dole sai an yadda da jagoranci, kuma kowaye idan Allah ya ɗora shi a jagoran a bi shi. Na biyu, ananiya, mu cire ta daga cikinmu.
Me kake nufi da ananiya?
Waton son kai. Ni in na fita, kowa ma ya rasa. Ni in buƙata ta za ta biya, duk ma bala'i da za a shiga shiga. Ni kuma in buƙata ta ma ba za ta biya ba, to kai gara ma a kife gaba ɗaya. Sai mun zamanto al'ummar muke ji a kanmu. Kai shugaba da aka naɗa, to ka ɗauka jama'ar ita ce kai. Duk wani abu naka, shi yasa daga cikin tsarin ainihin sarakunan mu, duk da mu ce na gargajiya mu ce me, amma dai at least sun ba da gudunmawa mai yawa kafin a zo a shiriritar da su suma. Da yawa sun ba da. Ko yanzu sarki ya sa abun da yake, kana zuwa ka ce da sarki ya iyalinka ya kaza naka, zai shiru ce maka wani irin iyali. Ka ce a jama'ata.
Ya salam.
Ni ba na iyalina ba ne, ni na jama'ata ne. To dole ya zamanto cewa kowa idan ka ce kamar yacce a gidanka ba za ka ce ka tafi ka nemo na cefane dan amarya ba, ko dan uwar gida, ko dan ɗan auta, ko dan babban ɗa.
Ɗan auta.
No, kowa naka ne. Kowa kana so ya ci ya ƙoshi, kowa kana so ya samu lafiya, kowa. To wannan shine mu mu bi wanda aka shugabantar mana. Mu bi shi dan Allah. In yana da kuskure dama, ai maganar wa amruhum shura bainahum ne.
Bainahum.
Ba cewa aka yi dictator ba ne sai abin da ka ga dama ka yi. Sannan shi kuma ya tausaya mana. That is, to wannan ita ce hanyar da take mai wahalar fita. Wallahi mutum ɗaya kan buƙatarsa, musamman ana zancen ƙasa ko kuna zancen arewacin Nijeriya, mutum ɗaya kan buƙatarsa zai iya hallakar da mutum buƙatar mutum miliyan 100. 100 ya yadda su rasa shi ya samu ɗan wani abu kawai. Mai bi kuma Na?
A addini ma ana samun wannan matsala. A fagen da'awa da addini ma ana samu.
A ba ga abin da shi Abubakar Gumi Allah ya gafarta masa ya gaya mana ba, ba ai zai gaya mana? Ko mutane nawa ne suka zame? Ko sanda izalar ba mu son mu faɗa ka kama suna, ko izalar ana cikin izalar, a ko wanda ya zo ce ya batta saboda an ɓata masa rai, ya zo ce shi yanzu ya koma. Idan kai wa izalar sharri yana bi cikin ɗan ɗariƙa yana abin da ba su.
Maslahan shi ananiya.
Kuma ko kuma ka samu mutum gashi yana cikin ɗariƙa ɗin. Yanzu a ɗaiɗaiku babu wanda suke naɗa kansu wani muƙami, ga mai shi a tsaye kuma su ba kansu muƙamin. Ai ta rikici.
Za a ƙara muna na uku cikin magance wannan matsalar, ka faɗi guda biyu.
Na uku shine mu ji tsoron Allah. Ai babu abin da yake yiwuwa babu tsoron Allah. Mutuƙar ba tsoron Allah, ba abin da za mu gyara.
Kai malam, guda biyu sai mu ciki sai mu samu biyar.
To kamar yadda dai muka faɗa, wannan society namu ka ce al'ummar musulmi baki ɗaya ko kuma ka ce al'ummar arewa, babbar matsalar da take ci mana wato tuwo a ƙwarya, ko da muna da wata umbrella ko mahaɗa da muke haɗuwa don maslahar mu mata zamantakewa a ƙasa. Kamar yadda in mun ga abokan zamanmu na ɓangaren kudu, za ka ga duk da suna da saɓani da farraƙa, amma ba kamar irin namu ba. Za ka ga cewa musamman idan yanayin zaɓe ya zo, suna ƙoƙari jam'iyyar da ta tsayar da mutumin da yake ya fi dacewa ko cancanta a cikin societinsu, za ka ga sun haƙura, sai ka ga ba tare da ma an ma san jam'iyyar ba amma ƙasa, sai ka ga cewa shi suka zaɓa. Kaga a nan suna da wata wayewa ta musamman ta fuskar tafiya ta siyasa, wanda mu kuma a'a, ko da za mu zauna mu yi ittifaƙi a kan wani abu da yake ba maslaha ce ta wani personal issue na wasu mutane ba ko wani ɓangare, a'a, na jama'a ne, sai an saɓa, sai mun yi abin da yake damun Da yawa daga cikin yanzu za ka ga a society na Larabawa, musamman Larabawan Gulf, irin abin da yake damun su kenan, yadda Isra'ila take musu juyin waina yadda ta ga dama, rashin haɗin kai. Kamar yadda wani daga cikin ministocin wannan ƙasashe na Gulf aka yi meeting wata rana, aka fito, 'yan jarida suka tare shi su tambaye shi alama za a tafaktum, ya ce attafaqna ala Allah na tafi. Ka gani, kuma haka ɗin ne. Ka gani, an zauna an sha shayi, an yi maganganu, amma an fito kowa yana da irin kallon maslaharsa da ƙasarsa. Ni idan na saba Isra'ila, ina da business da ita, ina sayan kaza a wajenta ko tana sayan kaza a wajena, ko kuma dangantaka ta da ita, in muka fahimci juna mulki na zai fi kaza kaza, kowa ya da irin nasa. To irin wannan shine babban yanzu abin da ya dame mu a tafiyar mu ta musulmi gabaki ɗaya. Ba zan ce wai iya Ahlus Sunna ba, gaba ɗaya ba mu da wani mutum a arewa ɗinnan, a ƙasar nan, wanda za a ce ya fito ko a sarakuna ko a malamai, bare a masu mulki na siyasa, wanda za a ce in ya faɗi magana dukkan mun yadda. Hatta addinin mu babu wannan. Hatta a ganin wata ya ake, haƙƙi ne na sarkin musulmi ko sarki na jiha, in ya ce an ga wata, musulunci ya yadda, haƙƙi ne ya bashi, mu ɗauka mu yadda. Amma hakan ma ya muke? Sai ka ji sun ce tukunna su sai bayan kwana 2 ba a yarda da gani ba. Za ka ji mutum yana ba da labarin da ya ji a rediyo a Amurka, an yi kaza, an yi kaza, ya yarda, amma an ce an ga wata sai ya ce ganin rediyo ne. A nan bai yarda da rediyo ba. Ka gani, ka ga a nan kuma a ƙa'ida ta shari'a ta yadda shi wannan wanda ya sanar, ko sarkin musulmi ne ko kuma sarki ne daga cikin sarakuna na jihohinmu na musulmi, haƙƙinsa ne ya sanar. Kai da ka ce baka yadda ba, ba haƙƙinka ba ne, kuma shari'a ta yadda ka yi amfani da wannan sanarwa ɗin, amma ba haka muke ba a addini ma kenan. Maganar kuma rukuni daga cikin rukunan musulunci, ɗaya daga ciki shine wato azumi. A nan ma ba mu haɗuwa. Bare a zo sallah, lokutan sallah ma kansu bambanta muke. Asuba ce da magariba suke kwatan kansu. Akwai sanda magariba sai 7 ta yi, wani lokaci 6 za ta yi, dole a haƙura a yi. Amma azahar har yanzu bata kwaci kanta ba. Akwai wanda su kullum sai 2, yayin da wasu 1, wasu 12. Na'am.
In na fahimta a nan, daga cikin magance rarrabuwar kai shine ya zamanto akwai bibiya abin nan kai bi ko?
Aje son zuciya.
Aje son zuciya.
Da kuma yi don Allah.
Da kuma yi da Allah.
Eh, da ikhlasi.
Da ikhlasi. To muna godiya mashayikh. Amma nan kafin in rufe malam, a cikin abun nan da kake faɗa akwai, ka ce kana faɗin, zan ɗan koma baya can, Malam Ibrahim Khalil, cewa kun taso tare har ma kana karanta wasu abubuwa a wajen shi wanda kai ba ka san shi ba masala. A nan mahimmancin, me ake cewa, tsaran juna, Aqran su ringa fa'idantar juna abin da ya shafi karatu da kuma tasirin shi a da'awa.
Aqran ko?
Malam shi kuma Malam Sheikh Ja'far Adam, Allah ya ji kanshi. Kun haɗu da shi ko?
Alhamdulillah, sosai kuwa.
To, wannan labarin ina ganin guda biyu ɗin za mu je shi a halƙar mu ta gaba in Allah ya yarda.
To shi ke.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Yawa masu kallo da sauraro, lokaci ya muna haka. Sai ku biyo mu a halka ta gaba insha Allah, inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da wannan manyan baƙi. Naku Sani Musa Magawata da ya shirya ya gabatar, a madadin kuma manyan baƙinmu nake cewa ku kasance lafiya, da kuma wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai tsaye. Sai haɗuwa ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Barakallahu fikum.